Bismillahir Rahmanir Rahim. Kowa ya ga zabuwa. Babi na 34. Daga santala santalan cinyoyinta da ke bayyane suna tsole mishi idanu ya bi da kallo har zuwa yatsunta. Farare sallar su babu ɗigon komai a kai. Hannu ya sanya ya ɗan yi mata tafiyar tsutsa bisa ƙafafu da sauri. Ta saki dariya tana ƙoƙarin jaye ƙafar ta ce, "Ka bari please." Idanun shi da suka sauya ga baki ɗaya idanunta ya sakar mata. Ya ce, "Da kin faɗa min you were so tight to be this lady, ai da na tsaya na yi miki wanka na shirya ki. It is almost 12 an baki shirya ba." Murmushi tai tana dukar da kai ta ce, "I wasn't that tight ne. Perfumes ɗin nan su suka saka hankali na ya ɗauko." Ya ce, "Do you love them?" Kai ta gyaɗa murmushi na jin daɗin su da yana bayyana a kan fuskarta. Ta ce, "They are super." Hannunta ya kama ya sake shinshinawa yana limshe idanu. Ya ce cikin wata kalan murya, "I also love them. Gashi sun tafi da imanin hopes ɗinki." Bai jira cewar ta ba, a ɗan zafafe ya fusgo ta ta faɗo bisa cikinsa, ta yi masauki a cinyoyinsa. Gabaki ɗaya ƙirjinta ya haɗu da faffaɗan ƙirjinsa, jikinsa ya haɗu da nata, lallausar fatar ta sake ba da gudunmuwa wurin fara saka shi firgice mata. Hancin sai ya cusa a wuyanta yana shakar ƙamshinta. Dan nauyin numfashi da ya fito daga makogwaransa ya saki. Hucinsu suka saka ga baki ɗaya tsigar jikinta tashi. Yam! Hankalinsa ya saka yana mata tafiyar tsutsa bisa damatsanta. A hankali ya fara bata wasu neckline kisses da suka zo zautar da ita, saboda yadda jikinta ya wani amsawa ya sa bata san sadda ta riƙe damatsan shi gamgam ba. Da kisses ɗin da yake sakar mata a wuya, a hankali ya karkata kanta, idanunta da suke bayyana tsoro da firgicinta wanda zai tabbatar maka da cewa she have never been in this kind of hot romance. Ta ƙara zarowa jin yadda yake sake numfashi akai-akai. Da sauri ta buɗe baki za ta yi magana, ya yi hanzarin shutting nata down da wani hot mouth to mouth. Sam bata iya ba, ga firgici da ya sanya ta kasa taɓaka komai, but he is such a bad kisser. Nan da nan ya sanya ta fara manciya da duk wani wasu problems ɗinta da ma kowa da komai. Jikinta ne ya fara mutuwa likis, wasu zafafan electric sparks ke bin jikinta a sadda hannayen shi suka sauka bisa kai, tamkar wadda aka ƙadawa gangi haka ya fara tsuma. Cikin zafi-zafi ya fara aika mata da wasu saƙonni masu nauyi waɗanda suka nauyaya bisa ƙirji da zuciyarta. Tunda take bata taba tsintar kanta cikin duniyar da ya jefa ta ba. Sakonninsa sun rikita mata ƙwaƙwalwa sun kuma kashe mata gangar jiki gaba ɗaya. Da ta rasa abin yi kawai sai ta sakar masa kuka. San baya son abin da zai kawo mishi cikas, sai ya haɗe bakunan su yana mai tashi da ita a jikinsa zuwa kan gado. Duk yadda ya ruɗe ya kuma ruɗa ta da kuma yadda jikinsa ke matuƙar rawa, hakan bai sa ya kasa binta cikin lumana da lalama da salama ba. A sanyin zafi da kuma tausayawa yake binta, sai da ya tabbatar za ta iya da shi kan ya fara karanta addu'ar da musamman ya koya don baya son abin da zai kawo su wani cikas a zaman su. Yana yin addu'ar tana kubcewa saboda yadda muryarsa ga baki ɗaya ke breaking. Hawaye masu zafi ke fitar mashi a yadda yake jefa su cikin wata duniya mai nisan gaske wadda duk su biyan babu wanda ya taɓa tsammanin akwai ta. Tana kwance bisa faffaɗar ƙirjinsa bayan kusan shuɗewar awanni 2. Har lokacin babu wanda ya iya furta wani kalma a cikinsu, sai dai bugun zuciyoyinsu da kuma irin kusancin jikinsu. Ya isa faɗa maka wa'innan ɗin masoya ne da suka bugu da mayan giyar zazzafar ƙaunar juna. Motsi ta yi wanda ya saka shi sake rukunkume ta yana furta, "I'm sorry." Da wasu voice ɗinsu da har yanzu bai iya dawowa daidai ba. Ta ji wannan kalma har ta gaji da ji daga gare sa tun bayan da ya samu kansa daga birkicewar da ya mata. Ita ba budurwa ba ce, amma ta yi ƙarya idan ta ce bata ji jiki a wannan gaban nasu ba. Sai dai kam ya bata abin da har ta mutu ba za ta manta ba. Daga yanayin ranar har darensa wani irin tarihi ya bar mata da ba zai manta a gare ta ba. A hankali ya sanya hannu ya kunna wutar ɗakin, jin tana son tashi, sai ta yi saurin komawa cikin jikinsa, tana ƙara rufuwa da bargon tare da binne kanta a cikin ƙirjinsa. Dariya mai sauti ya ja yana ɗan sulmiyowa, ya haɗe fuskokinsu cikin muryarsa muryar shin nan ya ce, "I cannot breathe when you are not here, when you are not near. I love you, die heart." Yaya bargon ya ɗaga ta cak tana mai sarƙafe hannayenta bisa wuyansa suka yi toilet. Cikin tsantsar kulawa da soyayya mai tsafta ya tsaftace ta da kansa kan yayi nashi suka fito a tare ɗaure da towels. A kujerar dressing mirror ya ajiye ta yana murmushin tuna this is where it started. Da kansa ya shafa mata mai, bata iya buɗe idanu ba.
Sai da ta ga yana ƙoƙarin sake haukacewa a kan jikinta kan ta ware idanu tana riƙe hannayensa. Murmushi kawai ya saki, ya je closet ya ɗauko wasu ɗan iskan nighties ya saka mata. Saura kaɗan ta nutse don kunya, shi dai sai murmushi yake yi. Wandon face mask ɗinsa kawai ya mayar, ya gyara gadon, ya ɗago ta ci suka koma. Rungume a jikinsa yana fitar mata da duk wasu sirrika na ƙirjinsa, wanda kusan duk ta ji su a sambatin da ya ta saki mata, wanda bai san ma yayi ba. Murmushi ta kawai take saki, ko da zai maimaita mata sau 50 a kowane rana ba za ta gaji da jinsu ba, in dai har daga bakinsa zai na fitowa. Wani irin kula ya bata har bacci ya sure ta. Ya jima yana aikin kallon baby face ɗinta kan ya sake rungume kayansa, shi ma bacci ya ɗauke su a haka. Kwarai da ana tsaga ƙirjin mutum a ga iya adadin ƙauna, da ba za ta taɓa iya ganin ƙarshen ƙaunar da yake mata ba. Da safe ita ta fara farkawa tana mamakin irin makarar da suka yi. So ta yi ta tashi da sauri, sai dai tana karo da kyakkyawar fuskarsa ya so mantar da ita komai. Da idanu ta dinga bin lungu da saƙo na fuskar nasa tana yaba halittar Allah. Dole mata suke mutuwa a kansa, sanyin kyawunsa na daban ne. A hankali ta sanya tafin hannunta bisa kumatinsa tana tuna irin duniyar da ya jefa ta ajiya, sai ta saki murmushi a hankali, in a whisper ta ce, "I love you, papi." Idanunsa da ke cike da barci ya buɗe ya sake limshewa kan muryarsa mai taushi ta furta, "I love you more, baby girl." Da sauri ta miƙe tana murmushi ta dira akan gadon ta yi toilet. Da kallo bita har ta shige tana sake kunna shi da kayan baccin nan nata. Kawai tunanin ya ganin da gaske rana ya fito, shi ma ya miƙe ya fice zuwa ɗakinsa. A can ya alwala ya sallah yana mai miƙa ɗimbin godiyarsa ga mahalicci da ya mallaka masa mace irin Hidayat. Ita ma a nata ɓangaren godiya mai tarin yawa take miƙa wa mahaliccinta da ya bata Ra'id a matsayin miji. Tana miƙewa beddings ta fara canzawa saboda yadda wancan ya ci kwikwiye ba zai gyaru ya kwanta ba. A wasu mashin ta sanya shi ta dawo ta ɗan kikimtsa ɗakin. Dama ta yi wanka kan ta yi alwala, sai ta sanya doguwar riga bubu da hijab ta yi sallarta. Hijab ɗin ta mayar ta fito saboda sanin cewa namiji ne cook ɗinsa. Ga mamakin ta babu kowa a ƙasa. Kicin ta shiga yana nan neat, babu kowa. Sauri sauri ta fara haɗa masa breakfast, liver soup ne da dafaffen Irish. Tana cikin kwashewa a wamas ta ji an sanya hannu an rungume ta baya. Dukkanin suka sauke numfashi a tare. "Good morning," yayi whispering yana zare mata hijab ɗin nata na jikinta. Murmushi ta saki mai taushi ta ce, "Good morning, hope an tashi lafiya." Ƙara shigar da ita jikinsa ya ce, "In akwai abin da ya fi lafiya ma yau na tashi da shi, baby girl. Sannu da aiki." Ba tare da ta kalle shi ba ta ce, "Sannu. Sai na kamar akwai namiji da ke shigowa nan ko, shi yasa na saka hijab." Ya ce, "Na daga nan har Paris babu namijin da ke da hurumin shiga mun falo bare kicin, baby girl. That is what that was before." Bata sake cewa komai ba, ta ajiye kular da ta gama kwashe da faffan Irish ɗin, sai ta sanya ta tsaya cikin kunyar ce mashi ya sake ta ta gama haɗa breakfast ɗin. Sam duka wannan bambar kwai take jin su, wai namiji da suna Hajara. Laga fuskar ta yake daga wuyan ta ce, "Wait, baby girl, are you avoiding my eyes?" Ya ƙara da sautin smile. Bata ce komai ba. Ya ce, "Please." Ya ce, "Please don't. Kin farga kin gama zama raƙumi, ni kuma akalarki. Duk inda zaki je yanzu a tare da ni zaki, so feel free around me. We are already one and I love you, okay?" Duk yadda ta so sinnewa haka ta haƙura kamar yadda ya faɗa kuwa. Duk inda ta tare suke yi. Breakfast ɗin ma kusan plate ɗaya suka yi da teacup guda. Bayan sun gama suka sake kwanciya bacci, ba su suka farka ba sai wuraren azahar. Kicin ta sake shiga bayan ta yi wanka, ta yi sallah, ta yi pasta half wanda ya ji vegetables. Bata sa a kula ba saboda shi ma ya sako yana tare da ita, so a plate suka juye, shi ya wuce da shi cikin falo, yayin da ita ta ɗebi drinks da cup. A tsakar falon suka zauna suka ci abincin cikin nishaɗi. Bata taɓa tunanin haka aure yake ba. Bayan sun gama ya ce su je su shirya su tafi asibiti. Cikin doguwar rigar abaya ta fito maroon wadda ya mugu amsarta. Ta rufe kanta da gyala, wayanta kawai ta ɗauka ta fito. A falo ta same shi suka fita a tare, hannun shi cikin nata. Ko a motar ma hirarsu suke yi na masoya, fuskokinsu cike da nishaɗi, wanda zai tabbatar maka hankalinsu a mugun kwance yake. Haka suka shiga asibitin riƙe da hannun juna. Kunya ne ya rufe ta a sadda suka tarar da iyayenta a ɗakin da duka yaran tare da Dadida. Dadida ta kasa shiru ta ce, "A'a, lallai sai yanzu ake ganin ku?" Ba su amsa ba sai murmushi.
Ya gaida Abba sannan Mami, duk cikin jin daɗin ganin da suka masa suka amsa. Su ma daga kagansu ka san ma'aurata ne masu cikakken natsuwa da kwanciyar hankali. Ita dai Hidayat na ta fama da Jiniyo da ke tambayar ta ina ta je ta bar shi. Baba Bobo kallon su kawai yake yana hawaye tare da murmushin ƙarfin hali. Rayuwa fa kenan, lalle mahaƙurci mawadaci. Dubi yadda duk suke cike da walwala, shi kuma gashi kwance yana girbar abin da ya shuka. Duk waje suka fita inda suka shimfiɗa kafet aka zazzauna ana hirarraki kamar dai yadda kuka san asibiti. A nan ne ma Darida ta kawo maganar ko za a ɗauko matan shi, duk babu mai kira cikinsu ya ji halin da yake ciki. A lokacin da yake buƙatar su a sannan suka yi watsi da shi. Su da baya so a sadda yake da mamora su ne ke taimakon shi a yanzu. Abba ya ce a ƙyale su, da sun damu aida sun zo. Shi dai Ra'id ya fita wani taro da aka gayyace sa. Fulanin tafiya Saudiya da Baba Buba kawai yake, ko babu komai in ya dan samu ƙarfi su shiga yayi aikin hajji don ya rage wa kanshi zunubi. Tunda Hamza ya bar gidan ɗauke da hajjiyarsa, kai tsaye gidan mahaifinta ya nufa. A hanya ya kirkira yayyinta da yan uwa na kusa a kansa haɗu a gida, akwai matsala. Bayan an zazzauna a ɗakin taro aka buɗe da adda. Hamza bai ɓoye musu komai ba cikin duk abubuwan da suka faru, saboda labarin ta izina ne ga 'yan baya masu irin halinta. Ina mijin, ina dukiyar, ina lafiyar, duk ta salwantar da hannunta ba na wani ba. Da ƙarshe rufe da ba na baku labarin ba ne saboda in tona mata asiri. Na faɗa muku ne saboda ya zama dole ku sani, kar ku ga kamar abba na butulci ya mata. A sadda shi ya samu lafiya, zan gyara mata ɗakin inna mahaifiyarta, zan samu mai kula da ita su zauna tare. Ku yi mata fatan samun lafiya da fatan shirya, saboda babu wanda ya fi ƙarfin wannan jarabawa. Ƙwarai sun jinjina wa ƙarfin zuciyar Hamza. Ya yi ƙoƙari sosai wurin ganin ya hana kansa tsanar mahaifiyarsa, duk da ya san ta riga ta ɓata mai rayuwa da na zuri'a. Kamar yadda ya roƙa, duk da yadda Hajiya Balaraba take da nuna isa da san a san ita fa wata ce. Haka dai a gaban Hamza suka yi mata addu'ar shirya da samun lafiya, sai dai babu wanda ya ƙara da ko ₦5 bayan nan. Ɗakin mahaifiyarta da sun gurum ne saboda gidan ba masu ƙarfi ba ne, sai dai rufin asiri ya shigar da ita. Bai san a yau ɗin wa zai kwana da ita ba. Haka ya zauna ya zabga tagumi yana kallon ta. Daga ƙarshe kuka sosai ya yi. A haka suka kwana ɗakin, ko ta fara bacci za ta tashi a firgice ta yi ta ihu cikin dare. Haka zai tashi shi ma ko ya yi mata karatun Ƙur'ani ko ya yi mata adda. Da asuba kakanninta da ke kaninta da ke gidan ko gaisuwar Hamza bai amsa ba, saboda kamar yadda ba su yi bacci ba haka shi ma da iyalan shi da ke gidan. Sai rufe ta a ɗaki yayi, da safe ya fita. A sannan suka yi waya da Mami da wayan Abba take tambayarsa ko zai shigo ya karya. Ya ce ba zai samu shigowa ba, zai yi a wurin Zainab. Hakan kuwa aka yi, gidansu ya je babu laifi. Zainab ta tausaya mashi tunda ta ji labarin wurin mahaifinta. Ita ta bashi breakfast, kuma ganin su ya sanya ya dan samu ƙarfin gwiwa. Ta mashi alƙawarin neman mai aikin da za ta iya kula da Hajiya. Daga nan wanka ya je yayi ya dan ramtsa. Kan azahar ya tashi ya sayi abinci a restaurant ya koma gidan, sai ya samu ma Zainab ta je da girkin ta taimaka wa Hajiyar, ta yi wanka ta bata abincin tana ci. Sosai ji daɗi a ransa. Wani damuwar ya sake raguwa. A nan suka zauna har mai aikin da ta kira ta zo. Taimakon Allah Hajiyar bata duka, sai dai ihu da firgici, sai surutai marasa kan gado. Isa, ka gane kwatancen kuwa? Ya ce i Alhaji, sai dai idan ba cikin birnin Kano yake ba. Na gane tsaf, yanzu za mu isa. Kai kawai Abba ya gyaɗa kan ya mai da hankalinsa kan maganar da suke da Mami a bayan motar. Fara ce zaune da gaba. Daga motar Isa sai na Dadida, ita da Nora da Aisha, sai direba ɗinta. Daga ƙarshe kuma Ra'id ne da kansa yake driving zaune, daga gefen sa Hidayat ce, daga baya Jiniyo. Kallon ta yadda ta yi shiru ta kurawa hanya idanu. Hannunta da ke kan cinyar ta ya sa hannu ya riƙe tare da matsa. Ta kalle shi ta ɗanyi murmushi, ya ce, "Please die hard. Ki ɗan zauna, ki daina sawa kanki damuwa akan waɗannan mutane da ba su cancanci damuwarki ba. Promise me ba za ki kuka don tuna wani abu da suka miki a baya ba. Yanzu rayuwarki is better life, abin da ko a mafarkin su ba su taɓa hange ba." Idanunta da suka sauya ta mayar ƙasa ta ce, "Fafi, sun yi min illa a rayuwa, sun yi min sanadin mutane biyu masu muhimmanci a rayuwata. Komai aka yi musu, ko menene hukuncin su, ba na ji zan ji sassauci a raina idan har na tuna. Sai dai alhamdulillah, Idan na kalli irin rayuwar da Allah ya sauya min ne, sai in jinjina wa ƙarfin hukuncin Ubangiji da ke fitar da rayayye a cikin matacce da kuma fitar da matacce a cikin rayayye. Kiran wayanta ya hana shi magana, ta ɗaga tana tambayar ta iso daidai wurin. Ummi ta amsa da i. Ba su ƙara tafiyar mintuna 3 ba suka hange ta, suka tsaya suka ɗauke ta. A mutunce suka gaisa da Ra'id kan suka gaisa da Hidayat. Haka Ummi ta ce, "Hidayat, saura mu je ki zubar da hawaye a idanuwan waɗannan ƙasƙantattun mutanen har su ga damar kini da ke ne." Marmashi kawai Ra'id yana kallon Hidayat da ta juya take a rararta. Daga yanayin kalar unguwar da suka fara shigowa, Ummi da Hidayat suka buɗe baki suna kallon ikon Allah. Wai a nan Umma da su Yusuf ke rayuwa. Tunaninsu bai gama kuncewa ba sai da suka yi fakin ake cewa mota ba zai iya gaba ba, sai dai a shiga a fiddo su. Ra'id fuskar shi kawai ka gani sai ka yi dariya. Bai taɓa shiga irin wurin a duniyar nan ba. Kudaje da kwatami su ne flowers da furannin unguwar. Babu wanda ya fita a mota saboda Abba ma hana mami fitowa, sai soldiers guda biyu da polisawa guda uku cikin mota biyu da mahaifin Rashida ya turo ne suka kutsa kai cikin unguwar. A take mutane suka yi cirko-cirko ana kallon su kamar ba a ƙwaryar Kano suke ba, har da masu leƙe ta gini. Ba a yi minti 30 ba sai ga Umma, Sarayya, Kausar, Fahariya da Yusuf an ta soke da su zuwa waje. Babu wanda ya fita a mota saboda Abba ma ya hana mami fita.